Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda kace nace da kuma hayaniya ke ci gaba da sake barkewa. Jim kaɗan dai bayan da kotun ECOWAS ta bayyana akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta, to kada a sake a masa komai domin albarkacin faɗin baki ne. Inda dai gwamnan jihar Kano ya fito ya ce babu gudu babu ja da baya, duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta to fa dole sai an yanke masa hukunci. Haka kuma zalika dai yanzu 'yan Najeriya da dama suka fito kunsa kurkwatansu akan cewa duk wanda ya sake ya kuskura ya yi ɓatanci ko kuma zagi ga fiyan halitta, to fa dole fa nan take za a kashe shi ma, tunda yanzu abin har ya kai ga an fara nuna kan cewa hakan ya saba doka da kuma ka'ida na duniya. Shi yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni. Sannan kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuma za ku biye wa dokar kotun ECOWAS din ne akan waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyan halitta, ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan duk wanda ya sake ya kuskura kai koda da wasa ne ya ɓatanci ko zagi ga fiyan halitta za ku kashe shi? Muna so dai mu ji irin naku ra'ayi a ƙarƙashin wannan bidiyo a sashen mu na comment. Shi yasa dai wasu suka fara cewa Allah ji kan malam Dutsen Tanshi, da yana raye da tuni ya fara yin martani. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin wasu martani da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan dokar da kotun ECOWAS ɗin ta akan waɗanda suke zagin fiyan halitta. Sai dai kuma sun fara cewa wannan matsala tana da la'akari da shugaban ƙasar Rasha kwanakin baya magana akan cewa ɓatanci ko zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakan ya saba doka kuma babu shi a cikin tsarin faɗin 'yancin bakin 'yan adam, domin a rasa wanda za a dinga zagi sai fiyan halitta. Amma masu sauraro, kafin dai mu shiga gundanar rahoton da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Dole ne mu jinjina wa gwamnan jihar Kano. Wannan karan dole ne mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, dangane da wannan kalami da ya fito ya yi. Wanda bai sani ba muna so ya sani. Kotun ECOWAS ta yanke hukuncin cewar duk mutumin da ya ƙara yin ɓatanci ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a hukunta shi ba. A inda muka ga gwamnan jihar Kano ya fito ya yi tir da wannan hukunci, kamar yadda kuke gani, ya ce Kano ta musulunci ce, Kano ta musulmai ce, ba mu yadda da wannan hukunci na kotun ECOWAS ba, domin ba ma binta, ba mu yadda da ita ba, in dai akan wannan hukuncin ne, don mun ga irin surkulle da irin so su haɗa mu rikici da 'yan uwanmu da suka yi, wato 'yan ƙasar Nijar. Ba irin ƙoƙarin da ba su yi su ga sun haɗa mu rikici da su ba, musamman mu 'yan jihar Kano, ko in ce 'yan arewacin Najeriya. Amma Allah ya kare, Allah ya kiyaye, muka sulhunta kanmu. Shine yanzu saboda ba ku da kunya ku ce wai in an taɓa annabin tsira sallallahu alaihi wa sallama wai mutum ya ci bilis. To muna mayar muku da martani da kakkausan murya. Ku sani cewar no going back, ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya taɓa mana annabin mu to mu ya taɓa, kuma wallahi sai mun kashe shi, ko da uwarsa ce ta yanke wa ƙasa cibiya. Wannan ita ce maganar gaskiya, sai dai in mun kashe shi ku zo duk ku ga bayan mu. Amma wannan hukunci bai yarda da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa.
Idan sun ce sun hana zartar da hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga annabi, to su sani ba za su iya kashe, ba za su iya hana masoya annabi kashe wanda ya ɓatanci ga annabi ba. Wannan muna gaya muku ne don ku sani, in kun hana a kashe a hukumance, to mu za mu kashe a aikace. Don wallahi billahi sai dai a kama mu a kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Amma matuƙar an tabbatar da wannan dokar cewa wanda ya ɓatanci ga annabi ba za a kashe shi ba, billahi lazi la ilaha, wani saƙo ne. Don kun san mu duk inda aka samu wata ƴar ƙadiyya ba ma yin shiru sai mun ce wani abu a kai. A satin da ya gabata, abin da bai wuce kwana 3 zuwa kwana 4 ba, wata sanarwa ta dinga yin yawo akan wata kotu ta ECOWAS, wata kotu da ke shari'a akan abubuwan da suka shafi ƙasashen yammacin Afirka. Ta yi magana Akan wani hukunci da gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da shi a matsayin doka cewa duk wanda ya yi ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncinsa shine kisa, wanda an zartar da wannan hukuncin akan wasu mutane ba ɗaya ba ba biyu ba. To amma sai gashi a cikin 'yan kwanakin nan ita wannan kotun, tsinanniyar kotu, kotun arna, kotun munafukai, kotun mutsiyata, wai ta yi hukunci akan shugaban ƙasar Najeriya ya soke wannan dokar da jihar Kano ta tabbatar na hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hukuncin da wannan kotu ta ECOWAS ta yi. To amma alhamdulillah, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake kare abinsa. Sai gashi a ɗazu ina bibiyar labarai na ga sanarwa daga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya fito ya ce hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a dokar jihar Kano, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka muna jinjina ga Gwamna Abba Kabir Yusuf, muna ƙarfafa masa gwiwa, mune masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ya ɗauki gabarar dogewa wajen kare mutunci da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya kare martabarsa, ya kare mutuncinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake.
Bayan da wayannan 'yan takaitattun bidiyoyi da muka samu nasarar zakulo muku su, wayannan dai su ne kaɗan daga cikin ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar ta Najeriya akan batanci da kuma zagi ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai muna so mu ji daga gare ku. Jim kaɗan ne bayan da kotun ECOWAS ta yi wannan magana, nan take dai gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ba za ta janye dokokin ɓatanci ba duk da hukuncin kotun ECOWAS da ke adawa da hakan. Gwamnatin jihar Kano ta yi martani ga matakin da kotun ECOWAS ta ɗauka kan dokar ɓatanci. Gwamnatin ta kare dokar ɓatanci da ta kafa, tana mai cewa tana da ikon kare tsarin addini a cikin jihar ta Kanon Dabo, da haka babu wani mahaluki da ya isa ya yi munanan kalamai ga fiyayen halitta kuma ce ba za a ɗauki mataki a kai ba. Inda wasu ma suka fara danganta ma kan cewa Tinubu shine shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma kazalika musulmi ne shi, amma kuma wai inna lillahi. Kamar yadda dai wata sanarwa da gidan jaridar Punch ta fitar, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Waiya ya ce jihar Kano ba za ta ja da baya ba gurin hukunta duk wanda ya ɓatanci ga fiyayen halitta. Kotun ECOWAS ta yanke hukuncin cewa wasu sashe na dokokin sabo da addini na Kano ba su yi daidai da ka'idar kare haƙƙin ɗan adam na duniya ba. Kotun ta bayyana cewa sassan doka na laifuffuka da na dokokin da shari'a na jihar Kano sun tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. Ta kuma umarci gwamnatin Najeriya ta soke ko ta gyara waɗannan dokokin da suka saba wa tsarin doka na duniya gurin kashe waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyayen halitta. Waya ya ce ba za su lamunci kowane irin matsin lamba ba daga ko'ina ne, inda ya ce za su kare ɗabi'u da al'adun jihar Kano. Ya ce ba za mu lamunci matsin lamba daga waje ba, dole mu kare ɗabi'u da imaninmu. Dukan dokokin alƙibla ce ta muradun jama'a, don haka muna nan akan bakanmu, za mu kare fiyayen halitta a duk inda muke. Ya ce kariyar gwamnatin Kano tana kan tsarin mulkin Najeriya, inda kowace jiha ke da ikon kafa dokoki da suka dace da al'ummarta. Ya ƙara da cewa jama'ar Kano sun ba mu amanar kiyaye zaman lafiya da kimomin addininsu. Waɗannan dokoki za su ci gaba da kasancewa. Muna girmama ikon kotun, amma dokokinmu dole su dace da tsarin ɗabi'a da kuma addinin mutanenmu. Duk da hukuncin kotun ECOWAS, Ibrahim Waiya ya jaddada ƙudurin gwamnati wajen kiyaye tsarin addini da daidaito a cikin al'umma. Gwamnatin Kano ta ce dokokin ɓatanci ba sabawa suka yi ba, illa dai suna nuna yadda tsarin doka na Najeriya yake don kawai a zauna lafiya. Amma in ba haka ba, aka ce yanzu za a bar maganar a ce duk wanda ya zage fiyan halitta ba za a hukunta shi ba, to fa tabbas domin abin ba ƙaramin bala'i da fitina ne zai ci gaba da ƙara tashi ba. Saboda a halin da ake ciki dai yanzu dai dubbannin al'umma a Najeriya sun riga da sun fusata, musamman ma irin yadda suke ci gaba da martani ga ƙungiyar ECOWAS akan wannan doka da ta bayyana. Inda yanzu ake ci gaba da cece kuce, inda wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya mai suna Rivers in the Desert RID ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta soke dokokin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar ta buƙaci a canza dokar wacce ke ƙunshi da hukuncin wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyo bayan hukuncin da Kotun ECOWAS ta yanke a ranar 9 ga watan Afrilun shekara ta 2025. Jaridar Punch ta tattaro cewa kotun ECOWAS ta bayyana dokar a matsayin wanda bata dace da kundin tsarin mulki ƙasa da kuma haƙƙoƙin ɗan adam ba. A sanarwar daraktan ƙungiyar RID Adekunle James ya fitar a ranar Litinin, ya ce ba zai yiwu ba a ƙasa mai bin tafarkin dimokuraɗiyya da ke girmama bambancin addini da ra'ayi ba a ce an tilasta dokar addini da ke take 'yancin ɗan adam. Tafa kowanne da irin nashi abubuwan da yake faɗa. To wai fi sabilillahi, idan ma banda neman rigima, bari mu dan ajiye rahoto mu dan shigo mu yi wasu maganganu. Idan banda neman rigima, yanzu a misali ko babanka aka zaga, ai ba za ka jure ba, ballantana a ce an zagi fiyan halitta. Ai duk wanda ya ce zai wannan zagin ma ai bai da tarbiyya ne, kamata a bari a hukunta shi. Saboda yanzu a misali ku da kuke goyon bayan duk wanda ya zage fiyan halitta a ƙyale, shin idan aka zage babanka zaka ƙyale? Ko kuma aka zage mahaifiyarka zaka ƙyale? Idan gan abu muna lura mana, saboda wannan doka ita ce za ta ƙara tabbatar da ingancin zaman lafiya, domin babu wani musulmi da zai ƙyale ya ji ana ɓatanci ko munanan kalamai ga fiyan halitta a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya riƙe fushinsa kuma ya ce zai iya jurewa. Dole fa sai ya je ya aikata ba daidai ba, kuma abin da zai aikata shine daidai, domin addinin musulunci ta tsara cewa duk wanda ya sake ya zagi fiyan halitta, kai koda kuwa da gangan ne, koda kuwa cikin wasa ne, mutum ya furci ga fiyan halitta, to fa babu yafiya. Ko da an yafe masa, dole fa wannan kisan da za a masa ita ce yafiya, domin da ka zage fiyan halitta fa gwara ka zagi Allahu wa iyazu billahi, domin hakan za a iya yafe ma, amma taɓa manzon Allah abin fa babu sauƙi. Jama'a, mu guji zagin fiyan halitta ko kuma faɗan munanan kalamai da kuma danganta munanan kalamai ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi dai manzon Allah a tarihinsa gaba ɗaya bai taɓa cutar da kowa ba, kuma Salima masoyi ne da yake son mu, bai ma taɓa ganin mu ba, amma kuma yana ƙaunar mu fiye da yadda mu muke son sa. Dan me yasa ba za mu so abin da ke son mu ba? Dan me yasa ba za mu so abin da ke mana kyakkyawan fata ranar gobe kiyama ba? Jama'a, dan Allah mu kiyaye. Kowane ɓangare su zauna su yi addinin su, kowane ɓangare su riƙe gaskiyar da suke tunanin shine gaskiya, musamman ma da irin abubuwan da suke faruwa. Domin yanzu za a yi cewa a cikin wasu kiristocin za a iya samun kiristocin da za su ringa ɓatanci ga fiyan halitta, alhali kuma ba taɓa samun wani musulmi da ya fito ya furta ɓatanci ko kuma ya zagi ko ɓatanci ga Jesus ba. Dan haka dan Allah al'umma musulmai da kirista, muna kira dan Allah da a zo a zauna lafiya, domin wa'innan abubuwa da ake shirin ƙago mana kamar ana yunƙurin a ƙara haddasa wasu abubuwa ne. Saboda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi magana akan irin wannan magana, akan cewa ɓatanci da kuma zagin fiyen halitta sam hakan bai dace ba, kuma babu maganar a ce cewa wai 'yancin faɗan bakin ɗan adam ne. To me manzon Allah ya muku da za ku ce za ku yi ɓatanci a kai, musamman ma dai wasu daga cikin musulmai? Domin yanzu munanan kalamai da kuma ɓatanci ga fiyen halitta a wasu gefen ma wasu daga cikin musulmai ma sun fi, sai ga sun fake ko suna haka ko kuma suna wani abin. Dan Allah jama'a, mu kiyaye haƙƙin Allah, mu kiyaye haƙƙin manzon Allah, ko don mu zauna lafiya. Idan muka duba da irin masifu da bala'i da tashin tashina da muke fama da shi a wannan ƙasa ta Najeriya, barantana kuma abin da za a je a girbara nan gobe kiyama. Dan Allah mu iya bakunan mu, mu ci gaba da girmamawa da kuma biyayya ga abin da addini ya koyar. In musulmi ne kai, kai biyayya ga addininka. In kirista ne kai, ko ma wace irin addini ne kai, kai biyayya don a zauna lafiya, domin ranar gobe kiyama a samu dacewa. Domin wannan gidan duniya fa gaba ɗayan mu an kawo mu ne domin mu zo mu gudanar da jarabawa. Idan ba mu ci jarabawa ba, muka biya wa wasu suka rudar da mu, to fa tabbas za mu iya yin dana sani a lokacin da dana sanin kwata-kwata ba ta da amfani. Mu daraja Allah, mu daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas duk masu buƙatar zaman lafiya ba za su so a ce za a yi ɓatanci ko zagi ga fiyen halitta ba. Wannan maganar kamata a gaggawan janye shi ma kafin kowane al'umma ma su ji irin wannan hukuncin da kotun ECOWAS ɗin take so a gyara dokar a ƙasar ta Najeriya, musamman ma jihar Kano Dabo.